Yaya? Yaya, za ka fita ne?
Shiga ma yamma ta yi ba. Na yi latti ma fa a haka.
Kin ga ma na manta da saƙon da ta ce in gaya maka?
Daman ta baki saƙo ki gaya min tuntuni ki gaya min ba?
Eh, saurayinta ne ya ce zai zo a kan za ku gana.
Kai anti.
To ƙarfe nawa ce zai zo?
Ya yi cewa yayi bayan sallar isha zai zo.
To Maryam, ni yanzu da zan tafi aiki, kin san aikin dare nake, ko yake bata ɓaci ba. Idan ya zo sai ki mishi kwatancen can wurin aikin nan. In ya so sai ya je ya same ni a can.
To shi kenan.
Su baba suna ci ko?
Eh, suna ciki.
Kai waye ne?
Kabuwaya.
Me kake so ne?
Rayuwarka.
Haba malam. Mene maka kake neman rayuwata? Me yasa kake gaggawa? Idan yau kwana na ya ƙare, ba sai ka wahala ba, ko na koma gida zan mutu. Kuma ka zo kana so ka ɗauka wa kanka zunufan da ba za ka iya ɗauka kanka ba?
Na gaza haƙuri fa.
Kana da ikon da za ka yi duk abin da ka ga dama, amma ka sani ni ma ina da ikon kare kaina.
Da farko ina mai baka haƙuri. Duk wanda na ziyarta ina mai bashi lokaci domin ya yi shirye-shirye ko da zai bar wasiya. Amma kai dirarka ta musamman ce. Saboda haka ina mai baka haƙuri.
Na san kuma menene kawo ka. Na san ni ban maka komai ba. Idan kuma turo ka akai, na san rashin sani ne ya sa ka zo.
Bawan Allah. Bawan Allah. Allah. Taimako, taimako. Bawan Allah, bawan Allah.
Yawwa, ya kai da ku zo. Wallahi
da ne. Kakka motsa, kakka motsa. Aris kuma ni mene ne? Neman fa aure na zo ya wallahi tallahi ba ji komai ba, ni ba ni ne kashe shi wallahi. Ba wani wallahi.
Ah, oga, oga.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dan Allah ki taimaka min. Polisa ne suka biyo ni. A laifin da ban ji ba ban gani ba. Dan Allah ki taimaka min, ki haƙuri.
Ni kan ba ruwa na.
Wallahi ba ni laifin ba, dan Allah yar uwa.
Dan Allah dan Annabi ki taimake ni. Ina da ƴan uwa kuma ci da shan babana a wuya na yake. Dan Allah ki taimake ni, ki taimake ni dan Allah.
Shikenan kaga ci.
Ramla.
Na'am baba.
Me nake ji ne a gidan yana faruwa?
Wani baƙo ne ya zo, 'yan sanda sun biye shi a laifin da bai aikata ba, shine na ce ya je can ya ɓuya.
Lafiya yallaɓai?
Wani mai laifi muka biyo kuma ya shigo gidan nan. Ku yi haƙuri baba, za mu shiga mu duba, watakila ya shiga ba tare da sanin ku ba.
To ba damuwa yallaɓai, za ku iya shiga ku duba ko?
Ranka daɗe, mun duba ba kowa a cikin ɗakin.
Ka tabbata?
Yes sir.
Ku yi haƙuri. Mun shiga gidanku mun dame ku, amma yanayin aikinmu ne. Ku wuce mu tafi.
Yes sir.
Wannan bawan Allah fa.
Mai gidana ne.
Kwarai da gaske. Ɗana ne kuma shi ne mijinta.
To ai bawan Allah da muka biya shigo gidan na ya ɓata mana. Ya bi wannan bawan Allah har gun aikinsa ya illata shi. A bayanin da nake muku muna kyautata zaton baya raye.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna
Wallahi wallahi ba ni ne. Bisa ba ni bane.
Kai.
Wallahi ba ni ne.
Sa mai hankwa.
Ofisa an kwame ni.
Kai, shut up.
Baba. Wallahi ban yi komai ba. Taimaka mu, wallahi ba abin da ne.
Rufe mun baki.
Dama kai ne azzalumin da ka cuce ni ka kashe min mijina. Duk taimakon da muka saka yadda za ka yi min kenan. Allah ya isa tsakanin da kai. Ba zan taɓa yafe maka ba, mugu azzalumi.
Baba ka taimaka mun ka gaya mata wallahi ba ni na kashe shi. Wallahi ofisa ka taimaka.
Kai, let's go. Mu je.
Baba wallahi.
Mu je, mu je.
Babana, Baba, Babana. Baba, kukan me kuke haka? Ina babana?
Babanki ya tafi. Ya tafi garin da ba zai dawo ba. Ba kuma ranar da za mu gan shi.
Babana bare tafi ya banni ba, ya ce zai kai ni a min gyaran idona. Ina mamana? Mama, ya gane babana bare dawo ba. Mama, yana cikin shiru ko ce ma kuka kike yi?
Haka mun haka. Ta Allah kar da ka tafi ka banni. Kada ka tafi ka banni. Wannan wani irin abu ne kamar a mafarki.
Ku miƙa lamarinku ga Allah, kar ku yi kuka.
Ku masa addu'a, wannan jarabawa ce daga Allah, kuma haka za mu karɓe ta. Ku yi haƙuri.
Daddy. Mommy.
Haba Sadiq. Dan me ka duba lokacin da kake dawowa? Me yasa za ka yi mana haka? Eh? A ce ka kama hanya ka fita bulin bukui sai yanzu kake dawowa? Ka fa san mutane yanzu sun riga sun san cewa ɗana ya riga ya dawo. Yanzu Allah kaɗai san wani kuma ƙulle-ƙullen da wani ke yi.
Kai fa mu muka san taraddadin da muka shiga fa na rashin ka na shekaru aro-aro baya, Sadiq. Ya kamata ka rinka kiyayewa. Tun ɗazu da bamu ganka ba duk hankalinmu ya tashi. Kuma ba za mu juri rashin ka kamar yadda muka yi a baya da can ba.
Ni ina ga kawai kina ji Hajiya. Abin da ya fi sauƙi shine kawai yanzu zan yi magana da kwamishinan 'yan sanda, sai a samu 'yan sanda ko da guda biyu ne ko uku, sai su riƙa bibiyarsa duk inda ya bi ana bibiyarsa. Wannan shine kaɗai kwanciyar hankali na.
A'a Daddy, da dai an yi haƙuri an bari, insha Allah babu abin da zai same ni wallahi.
Ya zaka ce ba sai an yi haka ba? Ai kariyar lafiyar ka ne, ka bari a haɗa ka da 'yan sandan su riƙa binka. Ko?
Duk matakin da zaka ɗauka ka ɗauka kawai.
Daddy, da dai an yi haƙuri dai babu abin da zai same ni insha Allah. Mummy, a bar maganan nan dan Allah.
Ka dai rinka kiyayewa gaskiya. Ka ci abinci?
A'a ban ci ba.
To maza tashi ka je ga abinci can akan dining ka je.
Za ka ci abinci. Mummy. Bari ganin ma da kwamishin ko da an ce suna mutum shi kwamishinan 'yan sanda amma a'a rabu da shi to ai wai saboda lafiyar shi na gani.
Wallahi ban ne kashe shi ba wallahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Oh ya Allah na. Inna lillahi wa inna ilaihi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Salamu alaikum. Ba ka kashe shi ba. Lafiya?
Wallahi ban na kashe shi ba baba.
Ka kashe ba kuma.
Wallahi baba wani mummunan mafarki ne mara daɗi. Ya rikita ni.
Ba na ce maka idan zaka kwanta ka dinga addu'a ba, ka dinga kula da addu'a. Ka san addu'a ta ce saiful mu'minuna ba? Makamin ɗan mumini ne ka dinga yin addu'a in za ka kwanta ka shafa jikinka sai ka kwanta.
Cikin taro, namiji nake ban tsoro, take nake horo, ni ne maganin ƙwaro. Idan ka kai ƙwaro, mu gwada ban jin tsoro.